Wanda ya zama khalifa na biyu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba bitta'yin, Abubakar Siddiq da ya zo rasuwa sai ya ayyana Umar a matsayin wanda ya kamata a zaba ya zama khalifa. An gane ai? Duk da kasancewa tsakanin akwai saɓani tsakanin Shi'a da Sunna. Shi'a suna ganin zalunci ne kasancewa ma shi kanshi Abubakar ne ya zama khalifa, sannan zalunci ne Umar ya zama khalifa. Wanda ya fi cancanta ya zama khalifa shine wa? Shine Ali bin Abi Talib. Amma ko shakka babu wannan kuskure ne tsakanin 'yan Shi'a. Sai dai tsakanin Shi'a ta farko da ta yanzu akwai tazara mai nisan gaske akan wannan kadiyar. Shi'a ta farko ba su yadda ɗin, suna ganin zama Abubakar matsayin khalifan Annabi na farko abu ne wanda bai dace ba, ya kamata Aliyu ne. Amma duk da haka ba sa inkarin falalan Abubakar, suna girmama Abubakar, suna girmama shi, suna kuma me, suna wato ainihin bayyana falalansa. Amma sai dai kasancewarsa khalifa na farko shi da suke inkari. Amma shi a na yanzu suna inkarin me? Falalan Sayyidina Abubakar, sannan kuma suna tsine masa albarka. To kaga akwai bambanci tsakanin Shi'an yanzu da Shi'ar da. Su Shi'ar da ba wannan ita ce Shi'ar ba. Shi yasa za ka ga a cikin littafan sunna akwai ruwayoyi ta 'yan Shi'a wanda yake ana aiki da su, kuma Ahlus Sunna suna ibada da hadisan da 'yan Shi'a suka rawaito daga Annabi, saboda Shi'ar da daban take da ta yanzu. An gane? To saboda haka Abubakar shi ya zama khalifa bitta'ayin, aka sahabbai suka masa mubaya'a. Babu lokacin kawo wannan bayanan na saɓani da aka yi a tun wannan lokacin, tunda karatu muke yi akan wannan hadisin. Sannan wannan hadisin Umar kaɗai ya ruwaito shi, ba wanda ya ruwaito wannan hadisin sai Umar. Kuma bayan Umar ya rubuto, an samu shawahid, an samu shaidu wanda suka tabbatar.